Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tunatarwa ne zuwa ga kaina da 'yan uwana akan falala da daraja da muhimmanci da alheri da ke cikin wuni na Arfa, shine wunin 9 ga watan Zulhijja a kowane shekara. Ƙur'ani da sunna sun bayyana mana falala da daraja da matsayi da garaɓasa da ake ɗiba a cikin kwanaki wuni na Arfa, wanda muke roƙon Allah Ta'ala ya ba mu ikon dacewa da wannan kwana da dukkan alheri da albarka da ke cikinsa. A wannan nasiha zan tunatar da mu akan abubuwa ƙwaya bakwai kaɗai daga cikin alkhairi da falala da nagarta da alheri da daraja da ake samu a wunin Arfa, ni da ku Allah Ta'ala ya ba mu. Na farko, wunin Arfa shine wunin da a cikinsa Allah Ta'ala ya kammala mana addininmu, ya cika ni'imarsa a kanmu, ya amince mana da addinin Musulunci shine addinin da ya zaɓa mana, kamar yadda ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina", Suratul Ma'ida, ɓangaren aya ta 3. Muhimmin abu a wannan wuri shine a dukkan wunin Arfa ana so mu tuna waɗannan ni'imomi uku da Allah ya mana: cika addini, cika ni'ima a kanmu, amincewa da addinin Musulunci addini gare mu. Mu tuna waɗannan ni'ima a dukkan wunin Arfa iya da muhimmanci. Rana ce da ke maimaituwa a shekara don a tunatar da mu da wannan. Na biyu, iya daga cikin falala da daraja na wunin Arfa shine Allah Ta'ala ya yi rantsuwa da shi a Ƙur'ani. Allah babba ne, mai daraja ne, bai rantsuwa sai da abu wanda yake babba kuma mai daraja. Akan wunin Arfa ne Allah Ta'ala ya ce "Wa shahidin wa mashhud" a Suratul Buruj, daidai aya ta 3, cewa na rantse da mai shaidawa shine sallar Juma'a, wa mashhud kuma na rantse da abun shaidawa shine wunin Arfa, kamar yadda fiyayyen halitta ya tafsirin. Wannan ke bayyana mana a wunin Arfa, kowane wuni Allah yana shaida me muke, amma a wunin Arfa Allah ya ba da more emphasis akan duk abun da muke abun shaidawa ne. Bi ma'ana Allah yana da ragaba, Allah Ta'ala yana da ƙauna na ayyukanmu na ƙwarai da muke yi. Na uku daga cikin daraja da falala na wunin Arfa shine a cikin wannan wuni Allah Ta'ala ya rantsuwa da shi kuma ya kira shi da wuni na wuturi, da ya ce "Wa shaf'i wal watr", wannan aya ta 3 a cikin Suratul Fajr. Allah ya ce na rantse da shafa'i, shine ranar 10 ga wata, shine ranar sallar layya. Wutiri kuma da Allah ya rantse shine wunin Arfa, shine odd number, shine number 9. Allah ya yi rantsuwa da shi a matsayin wutiri. Kuma mu kiyaye, da Allah ya sanya Arfa a wunin wutiri, ya tabbata a sunna cewa Allah shi wutiri ne kuma yana son wutiri, sai sanya wunin Arfa ranar 9 a matsayin wutiri, wato odd number. Don haka mu tuna wannan a wunin cewa wuni ne da Allah yake son sa. Daraja ta huɗu shine a cikin wunin Arfa shine ranar da Allah Ta'ala ɗauki yarjejeniya tsakaninsa da mu akan za mu bauta masa, mu kaɗaita shi, kamar yadda Qur'ani ya faɗa: "Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum", a Suratul Araf aya ta 172 da 173. Daraja ta huɗu da falala na huɗu, ko in ce na biyar ma za a ce, na biyar shine ce a cikin wuni na Arfa muke samun garaɓasa cewa idan mutum ya yi azumin nafila guda ɗaya, dalilinsa Allah yakan kankare mar zunuban shekara 2, ka iya cewa kwana 700 ko abin da ya kama da haka, dalilin azumi ƙwaya ɗaya. Ba fa lada Allah ya ce zai bayar ba, zai kankara zunubai aƙalla na kwana 700 tsakanin kai da shi, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Qatada: "Su'ila Rasulillah an saumi yawmi Arafa faqala yukaffiru sanal madiya wal baqiya", yana kankara. Wannan hadisi ne a Muslim na 1162. Na shida daga cikin falalan wannan wuni shine babu ranar da Allah yake yanta mutane daga wuta zuwa aljanna kaman a wuni na Arfa, kamar yadda ya zo a hadisin na Aisha radiyallahu anha: "Ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi abdan minan nari min yawmi Arfa." Wannan hadisi a cikin Muslim, hadisi 1348. Mu dage da ibada don Allah ya yanta mu zuwa ga aljanna, babu abin da ya kai wannan. Na bakwai na ƙarshe, babu wata addu'a mai daraja a wurin Allah kamar addu'ar Arafa. Khairu du'a du'a yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min ba'di shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadisi a cikin Sunan na Tirmizi na 3585. Mu yawaita maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika la zuwa ƙarshe. Ita Arfa wuri ne da lokaci, in ma baka wurin to kana lokacin, ko ina kake a duniya Addu'a idan kai, Allah zai karɓa. Hadisi na Muwatta Malik na 500 ya ce khairu du'a du'a yawmi Arfa. Wannan a magana mafi inganci ya shafi wanda ke filin Arfa da wanda baya filin Arfa. Mu yi addu'a wa kanmu, mu yi addu'a wa zuriyarmu, mu yi wa addu'a zuwa ga iyayenmu, zuwa ga malamanmu, zuwa ga ƙasashenmu a duniya. A Nigeria, musamman northern part na Nigeria, mu yi addu'a akan halin rashin tsaro, Allah ya nuna mana ƙarshensa. Kuncin rayuwa da ake ciki, mu roƙi Allah Ta'ala, Allah ya sauwaƙa mana. Mu yi addu'a na lalacewan tarbiyya, Allah ya gyara mana. Waɗanda Allah Ta'ala ya ba da amana a hannunsu, mu roƙi Allah ya ƙara musu shiriya don su yi discharging wannan responsibility, mu gudu.